Wato sai Muslim shi zamu mangara yau, kuma in muka mangare sai ya tuntsura. Ka san dalili? Wani ƙazahi Sahihu Muslim mai Sahihu Muslim yayi wa manzon Allah.
Subhanallah.
Ka je ka diba aljuzul awwal hadisi na 1403. Ka san abin da ya ce? Cewa wai manzon Allah yana tare da sahabban shi haka kawai, wai sai ya ga wata mata sai ta burge shi, sai ya sha'awarta. Da ya sha'awarta kawai shikenan sai ya tafiye shi cikin gida, ya je wajen Zainab mata shi, sai ya biya buƙata, sai ya dawo kuma ya ci gaba da ba sahabbai labari.
A'a.
Don Allah wannan maganar mutum zai danganta mahaifin shi ta?
A'a.
To kai Imam Muslim me yasa ka danganta manzo Allah wannan magana? Eh?
Gaskiya ne.
Ko shekara da shekaru kuna cin mutuncin manzo Allah dan ba magana. Saboda haka bayan yanzu mun ja wannan hadisi, bari mu ci gaba Alaramma. Yace an Jabirin, daga Jabir, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ra'a imra'atan, ya ga wata mata. Wai da ya ganta ta burge shi, ya ce fa'ata, sai ya ce fa'ata imra'atahu Zainab, sai ya tafi wajen Zainab. Wahiya tam'asu mani atallaha, tana cikin jeme wata fatarta. Kawai sai ya kira ta, faqada hajatahu, sai ya je mu'amala aure da ita. Ita matar tashi, saboda ganin waccan mata da ya sun kharaja ila ashabihi, sannan sai ya je ya tadda sahabban shi yake gaya musu, innal mar'ata tuqbilu min surati shaytanin wa tudbiru fi surati shaytanin. Wai idan mace ta taho, in ta bado gabanta ta taho ɗin nan, to shaidan yana tare da ita, shi yasa tana iya ɗauka hankalin mutum. Haka kuma in ta juya baya ma mutum ya kalle ta. Kai yanzu manzon Allah namu shi zaka ce macen da ta taho kawai ya kalle ta, wannan abun ya sa wai har ya nemi buƙata ya tafi wurin matar shi. Manzon Allah fa. Eh? Wai fa iza absara ahadukum imra'atan falyati ahlahu fa inna zalika yuraddu ma fi nafsihi. To tambayar da zan yi maka shine, shin dama manzon Allah idan ya je ya bukatu da iyalansa sai ya zo ya ga masa sahabbai kenan? Ita matai Zainab ita ta hadi koko manzon Allah ne ya hadi? Koko shi wannan wanda ya rawaito hadisin bi ya gami akai? Na yi so in ji cikin ukun nan ya akai magana ta hito.
Akwai alamar tambaya.
Wannan magana ta ina ta hito cewa manzon Allah da ya ga wata mata? Kai kan ma in fassara ni da kaina su riƙa cewa ya canza fassare, ba haka take ba. Bari in sa malamin ku ya fassara muku na ɓangaren Ahlus sunna.
Gaskiya ne.
Bari a sa a fassara daga cikin waɗanda kuka yadda da su, bari a sa wani ya fassara.
Allah sallallahu alaihi wasallam an ruwaito wata rana ya fito da sahabban shi, fara'a imra'atan fa a'jabathu, yaga wata mace sai ta ba sha'awa, sai ya koma wurin matar shi Zainab, tana ma gyara, tana jeme fata, kusa aikin jeme fata aiki ne ma. Yace to zo zo zo, sai je qada hajatahu. Da ya fito sai ya gaya masa sahabban shi, mace koda da tafiyar ta bata maka magana, tana can tana tafiya ta wuce, bata san kana nan ba ma, za ta yi jan hankalin namiji. Saboda annabi kamar duk mutane ne, ya hango mata kuma ta bashi sha'awa.
To yanzu da Allah tambayar da zan yi maku shine, shin akwai wanda zai zo ya bamu labarin baban shi shi ma an yi haka?
Ko shi bai ba da labarin kai.
Ko shi kan shi zai zo ya ba da labarin wannan? Yanzu saboda Allah kuma wannan abin sai mu gashi cikin Sahihu Muslim, saboda shi Sahihu Muslim shafahe da mai ne mu ki hadi. Kowa ya tsaya mai duniya. Ai abin da zai samu ban mangara Bukhari da Muslim shine a yi taro duk wata kazamta a hiddata.
Gaskiya ne.
Da an hiddata shikenan, saboda manzon Allah yana gaban kowa. Kuma abun haushin su wai maganganun su ake inganta ba hadisan ba. Wai shi hadisi wai ba ruwanka da magana da ke ciki, in dai Bukhari ko Muslim suka ruwaito shi kenan ya inganta. Kaga kenan ba fa magana ce ake inganta ba, mutanen wai tunda su ne suka ruwaito to su ba yadda aka iya. Allah shi kare mu.
Amin.
Allah ya ƙara mana nasara da taimako.
Amin.
Allah rama tambaya gare ni.
Na'am.
Idan ya zama mutum shi malamin shi jahili ne, to shi me ya kamata a kira shi?
Jahili.
A ce shi a'a shi yayi ƙarin jahili fa rama. Wato akwai wani bayani ne.
Na'am.
Da masu ƙarya suna suke suna cewa 'yan ɗariƙa jahilai ne. Da an yi magana sai a ce 'yan ɗariƙa jahilai ne. To kuma duk duniya kowa ya san su masu ƙarya suna ba su da malamai sai 'yan ɗariƙa.
Haka.
Amma na faɗi kwanaki an ƙaryata ni, shi yasa yanzu nake zuwa da hujja ta karance tasu.
Gaskiya ne.
Shi yasa yanzu wata sa'a ma bayan an ɗauko littafi an karanta, to sai mu riƙa ɗauko maganganu daga bakunan su, saboda wata sa'a suna cewa an masa sharri ko an yi ƙarya ko an yi ƙage don su yi ƙoƙarin kare kai. To sai mu riƙa ɗauko maganganun daga wajen malaman ku. Ku saurara ku ji daga wani babban malami.
Musamman mu 'yan izala muna girmama Mallam Nasiru Kabara. Kun san dalili? Saboda shi ne yana daga cikin malamin babanmu. Mallam Abubakar Gumi yana da wahala ya bada tarihin rayuwarsa bai faɗi cewa ya yi karatu ga Mallam Nasiru Kabara ba. Karatu na almajirci Mallam Abubakar Gumi babanmu ya yi ga Mallam Nasiru Kabara lokacin da yana Kano.
To tambayar da zan yi shine, yanzu in ka ce 'yan ɗariƙa jahilai ne, to kai ya sunanka? Tun da dai a duniya su ahlus sunna masu ƙarya suna ba su da malamai sai 'yan ɗariƙa, saboda gashi yanzu oga kwata-kwata ga inda ya karatu. To tambayar da zan yi yanzu, tun da su masu ƙarya suna wurin 'yan ɗariƙa suka karatu, to yanzu in kuka zo kuna cewa 'yan ɗariƙa su jahilai ne, to ku me ya kamata a kira ku?
Haka Gaskiya ne.
Kira mai komi? Kamar dai mutum ne kawai shi kenan sai ya zo ya riƙa cewa baban shi yaro ne. To shi wa?
Ba a yi shi ba.
Eh, idan dai har ka zo ka ce babanka yaro ne, to kai me ya kamata a kira ka? Duk yadda za a yi ka kira babanka? To sai ka zauna kana condemning, kana cewa ai su yan dariƙa jahilai ne, kuma sai ya zama ku kuma malaman ku ba kai ba kai karatu wurin su. A'a, malamin ka ne ya karatu wurin su. Ba kai ake magana ba tukun. Malamin ka da kake toko da shi duk duniya baka da kamar shi, sai ya zama shi din wurin yan dariƙa ya karatu. To kai kuma yanzu kana da iko ka kalli waɗancan ka ce musu jahilai? To kuma baka san tushe abin da ya kawo kowace irin fitina ba, shine da suka ɗauka cewa su kuma duk wanda bai yin irin nasu, ko yana sallah ko yana azumi, to ba musulmi ba ne. Abu biyu ne shi ya kawo fitina. Na farko da suka ce duk wanda ba musulmi ba ya halatta a kashe shi, to sai suka ce su ma waɗannan waɗanda suka yi karatu wurin nasu su ma ba musulmin ba ne. Saurari ka ji. Ai hujja yanzu bayan ta littafi dole ya riƙa ɗaukowa daga bakunan ku saboda masu ƙaryatawa.
Gaskiya ne.
Ku saurara ku ji.
Littattafan Islam daban, littattafan sufanci daban. Littattafan Islam daban, littattafan ku daban. Littattafan ku da ɗariƙu daban, littattafan musulunci daban. Malaman musulunci daban, malaman ɗariƙu daban. Karantarwar musulunci daban, ta ɗariƙu daban. Wanda ya zo da musulunci daban, wanda ya zo da tarkacen ku daban. Hujja muke so ku kawo. In ba hujja ku musulunta.
Na san dai wannan murya ai ba ku da buƙata a muku bayani, ba ku da buƙata a gaya muku wane ne wannan ko? Maji daɗi ne. Maji daɗi mu banda ba.
Gaskiya ne.
Shi ke bayani. To yanzu misali yanzu ina magana yanzu kuma da kuke neman su ku haɗe su taimake ku, wai haɗin kai ne kuke nema wurin su ko neman agaji? Ya kamata in gane ma.
Neman agaji ne.
Haɗin kai ne kuke nema wurin yan ɗariƙa ko neman agaji kuke yi? Tunda yanzu dai kun ce littattafan su daban, wai littattafan musulunci daban, sannan addinin su daban, addinin ku musulmi daban. To yanzu matsalar da aka samu ta kashe-kashe shine da ya zama kun ce duk wanda ba musulmi ba kashe shi za a yi, shi yasa kaga dole su kashe Kirista tunda sun ce duk wanda ba musulmi ba a yaƙe shi. To sai kuka zo ku din kuma sai waɗanda suka yi karatu wurin su suka ce su ma waɗannan din ba musulmi ba ne. Kaga hukuncin su kenan hukuncin kisa. Shi yasa su duk wanda ya tari gaban su kawai za su iya kashe shi.
Haka yake.
To yanzu ina so ku kalli wannan magana cewa ka kalli waɗanda kuka yi karatu wurin su sai ka ce wai yanzu kai wurin kahurai kai karatu kenan.
Ƙwarai ku.
Kuma da littattafan kahurai aka karantar da kai.
To.
Dama ba zancen Kirista ke su Kirista dama sun halatta cewa wai a wurin su cewa Kirista kawai umirtu an uqatilan nasa ne. Duk wani Kirista su a wurin su sun ce ya halatta.
Ƙwarai ku.
Ba wani mutunci tsakanin kai da shi kwata-kwata. Ai na ga Malam Tunkuza shi ma yana ƙarya.
Dole.
Ka ji abin da ya ce cewa yake wai ya je Madina wai sai ya haɗu da wani mabiyin Ƙur'ani. Wai sai wai yake tambayar mabiyin Ƙur'ani mi ka zo, ya ce na zo ziyarar manzo Allah, sai ya kira shi wai suka zanna suka yi muƙabala a nan Madina. To ina bidiyo ko audio?
Ƙwarai ku. Gaskiya
Yana ina? Ai shiru zaka inda kun yi muƙabala da wani posting din bidiyo zaka yi. Yanzu ni da na yi muƙabala da wanda ya ce iyayen manzo Allah na wuta, na zo ina gaya muku cewa ai muƙabala ba sai dai kuka gan shi ina da daka ƙeye shi da hujja ba.
Ƙwarai ku.
To kai yanzu bidiyon da kai da wannan mabiyin Qur'anin da kake ƙarya kai Malam Tunkuza, bidiyon zaka saki.
Ka saki bidiyon da kuka yi wannan tattauna, wai an je Madina ya mashi tambayoyi, ya ce to wa ya ce maka annabi ya rasu, kuma wa ya ce maka nan Makka ya rasu, haka kawai fa.
To.
Ka san shi Malam Tunkuza shine ya ce annabi bai da albarka.
La ilaha
Billahi la ilaha illa huwa. Tambaya aka yi mashi aka ce to ya Hausa ya matsayin masu cewa albarkacin annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ai annabi bai da albarka. Kai bari in kunna muku.
To.
Billahi lazi bari in kunna muku. Shi Malam Tunkuza ce annabi bai da albarka.
Ya ji sunan shi.
Bari ka ji. Bari ka ji abin da ya ce. Ce annabi bai da albarka. Tambaya aka yi mashi aka ce ya matsayin masu cewa albarka annabi, ya ce ai wannan mun yi bayani tuni, bari ka ji.
Ba sa na ake amsa tambayoyi, amma wani ai mun amsa ta. Na riga na yi magana cewa baka cewa don annabi ko albarkar annabi, to shi annabi ba shi da albarka, albarka yana hannun mai shi, shine Allah tabaraka wa ta'ala.
Wai kaji, wai baka cewa dan albarkacin annabi saboda annabi bai da albarka, albarka wai yana hannun mai shi shine Allah. Kai wa ya gaya maka wannan karatun? Jahilci ne wanda rashin sanin Qur'ani.
Ƙwarai ko.
Yanzu Allah ya gaya maka shi kadai ke da albarka, bai bada albarka ba?
Ya bada.
Saurara ka ji. Shin ɗakin Ka'aba wannan da Allah sa ma ka san hadisan, kuma shine fa malamin hadisin su, ba su da malamin hadisi kamar shi duk ƙasar nan.
To.
To hadisan ma ina ganin kwalwashi ba ta rabawa. Shin ka mance ku kuka ce ɗakin Ka'aba ga hadisi nan da aka ce ya fi duk inda wani mumini yake, to mumini yana gaban ɗakin Ka'aba. To ɗakin Ka'aba ma Allah ce yana da albarka. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata, sai ce Mubarakan.
Mubarakan.
Allah ce ɗakin Ka'aba ma yana da albarka. Ce man ɗaya.
Ɗaya.
Qur'ani Allah ya gaya mana yana da albarka. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun.
Gaskiya ne.
Annabi Isa ma Allah ya ce waje alani mubarakan. Annabi Isa mai albarka ne, ko ba wannan ayi?
Ƙwarai kuwa. Haka yake.
Inda annabi Nuhu ya sauka lokacin da aka gama ruwan dufana, ya ce wa qur rabbi anzilni munzalan Mubarakan.
Mubarakan.
Kai zaitun ma albarka gare, yuqadu min shajaratin mubarakatin.
Ƙwarai kuwa.
Sallama wannan Allah ya ce tana da albarka.
Ƙwarai kuwa.
Tahiyatan yawma yalqanu ko tahiyatan min indillahi Mubarakatan.
Mubarakatan.
Ko babu ita?
Ƙwarai kuwa. Akwai ta.
Inda annabi Musa ya yi magana da Allah sai da aka ce mai fil buqatil mubarakati.
Gaskiya ne.
Daren da aka saukar da Alkur'ani Allah ce inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin.
Gaskiya ne.
Ruwa ma Allah ce wa anzalna minas sama'i ma'an mubarakan.
Ƙwarai kuwa.
Eh? Sannan ka zo ka ce min wai annabi bai da albarka.
To.
Ka san su a duniya tatsuniya kawai suka haddacewa. Ba wai wani ilimi suka yi na addinin musulunci ba. Kawai duk in ana hira da su zaka ji kawai takardu ne suka tara, wannan yayi dakta wuri kaza, wannan yayi kaza, musamman in ana shirin nan na kusan jahilanku. Shirin da ake na kusan jahilanku zaka ji suna ta maganganu, na gama karatu wuri kaza, na yi kaza, kuma ya gama wannan surutun bai haddace Qur'ani ba.
Subhanallah.
Eh? Kai dai yanzu ka buɗe baki ka ce wa annabi bai da albarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi wa. Eh?
Gaskiya ne.
Allah ramma.
Alhaji.
Sun mangaru.
Sun mangaru.
Sun mangaru ko?
Sun mangaru.
To mu ci gaba.
Sun mangaru.
Eh, mu ci gaba.
Mubarakun ta hito.
Eh, bismillah Allah ramma.
To madalla.
Bismillah.
Alhamdulillah.
Kullum muke cewa masu ƙaryar sunna su ne tushen ta'addanci.
Haka yake.
Su abin da ma suka ce wai addinin su daban, addinin 'yan ɗariƙa daban. Sun mai da abin ba wai bambanci ne na fahimta ba. Eh, bayan abin da muke karantawa na littafi, yanzu muna kafa hujja da maganganun malamanku, saboda in muka faɗi kuna cewa ba haka bane, an maku sharri, an maku ƙage, sai muke cewa a'a, to bari a riƙa ɗauko malaman naku suna faɗi da kansu. Yanzu bari mu ɗauko a Shaykh Albani Zaria, Allah ji kansa da rahama, mu ji me yace.
Wallahi bari gaya muku, na rantse da Allah, musulmi su fahimta addinin mu daban, addinin 'yan ɗariƙa daban, addinin mu daban, na 'yan shi'a daban. Saboda haka duk yadda za ka yi ƙoƙarin wai bari ka sassauta, wallahi ka koma ɗariƙa kawai tun wuri, ka daina wani sassautawa, ka fito ka faɗi. Hujjojinmu Ƙur'ani da sunna ne ala fahmi salaf. Hujjojinsu mafarki ne da rumuz da isharat da mukashafat da talasim. To ya za a iya taufiki? Ba zai yiwu ba. Jiya nake gaya muku, dimokuraɗiyya ba za ta yi wa haɗa ta da shari'a ba. Me yasa? Saboda usul ɗin da root ɗin da bambanci. To haka wallahi addinin ba zai haɗu da na 'yan ɗariƙa ba.
Ya ikon Allah, da Allah sa kana raye da aka ji wuta, da kaga yadda ake kiransu. Inda Allah rufa ma asiri ka mutu da wuri. Billahi la ilaha illa, da kaga yadda aka yi gangami ana kiran su su zo a haɗa kai saboda sun ji wutan masu suka.
Gaskiya ne.
To kadiba wace yake wai addinin su daban, kuma wannan wanda yake magana Iyayen shi da kakannin shi da malaman shi waɗanda ya karatu duka wa 'yan ɗariƙai ne.
Ƙwarai ku.
Yanzu in ka tambaye shi ka ce wurin arna kai karatu kenan, wurin arna yau karatun musulunci ya fahimci musulunci kenan, tunda dai malaman shi a duniya 'yan ɗariƙa ne.
Ƙwarai ku.
Duk wani ahli sunna malamin shi 'yan ɗariƙa ne. To yanzu misali sai ka ce addinin ka daban nasu daban, yanzu kana nufin wurin kafirai kai karatu kenan? In kana neman waɗanda suka tada fitina a ƙasar nan suka hana zaman lafiya, wallahi masu ƙare sunna ne.
Haka yake.
Masu ƙare suna duk wata fitina da ka sani su ne. Na farko, wato kamar yadda muka yi ƙoƙari, akwai wani sauti da nake so in zo mana da shi. Wato yadda kaga yanzu suke ta cewa ya kamata 'yan ɗariƙu su kama masu su karya ne ya haya masu suka. To na san akwai yara ƙanana da ba su san wannan tarihin ba, cewa su dama da haka suka shigo da aƙida su sadda suka zo suna 'yan kaɗan. Kiristoci suka roƙa suka ce suna so kiristoci su kama masu su yi maganin 'yan ɗariƙa. Dama da haka suka shigo da abun. To amma akwai matasa 'yan shekara 30 irin su 35 duk ba su san an yi wannan ba. Ka san ina da tsohuwa a jiya. Dama ni a duniya ina yin wayo na gano wannan matsalolin da ake ciki, ina da niyyar rusa wannan abu, shi yasa duk wani abu ina da tanadin shi a je.
Gaskiya ne.
Maganin karyatawa. Akwai a Sheikh Ismaila Idris wanda shine jigo na ƙungiya. Saboda haka bari ku ji bayanin shi daidai lokacin da suka zo suna 'yan kaɗan suna so su yi ƙoƙari ya za su yi su rusa 'yan ɗariƙa, sai suka nemo gudunmuwar kiristoci, su kuma kiristoci suka ƙi yadda a lokacin. Ku saurara ku ji.
Ba mu kaɗai ba, mu musulmai da musulmi da kirista ya kamata mu taru mu yaƙi ƴan ɗariƙu waɗanda ne suka dulmiyar da addini tun fara addini daga halittar duniya har zuwa yau, sun halakar da addinin da ya zo a wannan fili.
Kun ji abin da ya ce ko? Ba ku ji sosai ba? Eh, a sake kunna ko? To za ku ji ya ce wai ba su musulmi su kaɗai ba, ya kamata har kiristoci su haɗu su yaƙi 'yan ɗariƙu. Saurara ku ji.
Ba mu kaɗai ba, mu musulmai da musulmi da kirista ya kamata mu taru mu yaƙi ƴan ɗariƙu waɗanda ne suka dulmiyar da addini tun fara addini daga halittar duniya har zuwa yau, sun halakar da addinin da ya zo a wannan fili.
Kun gane cewa sun daɗe suna amfani da kayan aro, so sai dai a ara masa ƙarfi.
Ƙwarai ku.
A lokacin kiristoci irin ƙarfin da gare sai suka kalli cewa wai bari su nemo gudunmuwar kiristoci, wai su 'yan ƙungiya su yi ƙoƙari sai su haɗa wai sai su yaƙi 'yan ɗariƙu. Sun daɗe da wannan mugun ƙudurin fa. Ka tuna wasu waɗannan mutane musulmi ne, wasu na sallah, sun haddace alkurani, ga masallacin su ga komi, wai amma suke cewa ba su kaɗai ba, ya kamata su nemo gudunmuwar kiristoci, kiristoci ma su zo su haɗu wai su yaƙi 'yan ɗari. Ku ji wannan magana fa.
Inna ilaihi raji'un.
Kaga mugun ƙudurin su ba tun yau bane. Dama al'ada suke nan, su duk inda suke to za su roƙo wasu ne. Yanzu 'yan ɗariƙun wanda suka ce kiristoci su kama masa su yaƙa, kiristoci kuma suka ƙi yadda. Yau kuma su ne da Allah ya kawo mu muka kama su inda ba gaba, suka ga za mu kalla su, wai kuma sai suke neman gudunmuwar 'yan ɗariƙun nan wanda da suka nemo gudunmuwar kiristoci su yaƙe su, dan dai kiristoci sun ƙi yadda. Jama'a, ku duba wannan abu. Baka taɓa ganin wanda bai san ciwon kanshi ba irin wanda ya yaƙe ka, bayan ya yaƙe ka ya ma raga-raga, sannan kawai sai ya ga wani abu shi kuma da zai cinye shi, wai sai ya kira ka zo ka taimaka mani. Duk duniya ba wa kamar wanda ya yarda da wannan. Mutum ne ya kama ka ya ma raga-raga, ya ci mutuncin ka, ya wulakantar da kai, sannan sai Allah ya kawo wani abu shi kuma da zai haɗe shi, kawai sai ya zo kuma yana neman gudunmuwar taimakon ka. Wato ka ɗauke shi kenan ka kai shi asibiti kai mai treatment ya samu lahiya don ya samu ƙarhi da zai daddake kai ɗaga ya buga da ƙasa.
Haka yake.
Eh? Saboda haka mugun ƙudurin nan sun riga sun saba da shi. Yanzu ka diba fa, saboda Allah mutum ya ce maka wai shi musulmi ne mai sallah, amma wai bari ya kira kiristoci su kama mashi wai ya yaƙi 'yan ɗariƙu. Kuma wanda irin mummunan magana ce wannan.
Wallahi.